To kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, da farko ga kanin labarai.
To Aisha, dogarawan juyin juya halin Iran sun ce sun kai wani hari kan hedikwatar leƙen asirin Isra'ila wadda ke yankin Kurdistan na Iraki da kuma wani wuri na ISIS da ke Siriya. Ƙasar Koriya ta Arewa ta ce za ta yi watsi da manufofinta na ƙoƙarin sake haɗewa da Koriya ta Kudu. Sannan Isra'ila ta ce ta kai hare-haren jiragen sama a kudanci da kuma arewacin Zirin Gaza.
To kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za ku ji cewa masu masana al'amuran shige da fice jama'a sun bayyana irin haɗarin da matasa masu neman inganta rayuwarsu ta hanyar ficewa zuwa ƙasashen Turai suke tsintar kansu.
Kan fada cikin haɗaruwa daban-daban. Wasu ana tafiya da su a samu harkokin fyaɗe a hanyar tafiyar a mutu, wasu damomin dawa cinye su, wasu kuma sukan fada hannun 'yan fashi ko kuma barayin daji.
Ni ban yi karatu ba dai na kowane kala, amma saboda sauraron Amurka, irin abubuwan da maganganu da muka iya wanda sauraron su.
Kaɗan kenan daga ita irin ra'ayoyin da mutane suka bayyana albarkacin bikin cikar shekaru 45 da fara watsa shirye-shiryen Muryar Amurka. Muna da ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan kamar kullum a rana irin ta yau Talata, Muhammad Hafiz Baballe na tafa da shirin noma, kuma a yau akalar shirin ta karkata kan yadda takunkumin da ECOWAS ta kakabawa Nijar ta yi tasiri akan harkokin manoma a ƙasar. Sai kaɗan daga ra'ayoyin da ku masu saurare kan aiko mana. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Dogarawan juyin juya halin Iran sun ce sun kai wani hari kan hedikwatar leƙen asirin Isra'ila da ke yankin Kurdistan na Iraki mai kware-kwaryar cin gashin kai, a cewar kafafen yada labaran gwamnati, a yayin da rundunar ta musamman ta ce ta kuma kai hari kan wani wuri na ISIS a Siriya. Hare-haren na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta fargabar yiwuwar yaduwar tashin hankalin wanda ya bazu a faɗin Gabas ta Tsakiya tun bayan da aka fara fafatawa tsakanin Isra'ila da Hamas a ranar 7 ga watan Oktoba, ta yadda su kuma kungiyoyi masu ɗasawa da Iran a Lebanon da Siriya da Iraki da kuma Yaman suka shiga rigimar. A matsayin martanin ta'asar da gwamnatin Isra'ila mai tsatsauran ra'ayin Yahudu ta tafka kwanan nan, wadda ta yi sanadin mutuwar kwamandoji da dogarawan tsaro, mun lalata ɗaya daga cikin manyan hedikwatocin leƙen asirin Isra'ila da ke yankin Kurdistan na Iraki ta wajen amfani da makami mara linzami, a cewar rundunar dogarawan juyin juya halin a wani bayani. Ƙasar Koriya ta Arewa ta ce za ta yi watsi da manufofinta na ƙoƙarin sake haɗewa da Koriya ta Kudu. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya yi kiran da a kwaskware kundin tsarin mulkin ƙasar don a ayyana Koriya ta Kudu a matsayin abin da ya kira abokiyar gaba ta ɗaya kuma ta dindindin, a yayin wani jawabi jiya Litini a gaban Majalisar Koli ta Jama'a, wadda ita ce majalisar jekanayika ta Koriya ta Arewar, a cewar kamfanin dillancin labarai na Koriya ta Arewar. Kim ya kuma ce ya kamata kundin tsarin mulkin ya tanaji shirin abin da ya kira mamayewa da kassarawa da kuma sake ƙwace Koriya ta Kudu muddin yaƙi ya sake barkewa tsakanin manyan kishiyoyin junan.
To nan ba da jimawa ba Ibrahim zai dawo ya karanto mana sauran labaran, amma kafin nan zamu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya, inda yunkurin neman rayuwa mai inganci kan ingiza matasa da dama daga Najeriya da wasu ƙasashen nahiyar Afirka ƙetarawa zuwa Turai ko kuma ƙasashen Gabas ta Tsakiya ba tare da takardun izini ba. Al'amarin da masana kan ce suna jefa rayuwarsu cikin barazana. Ga dai Hauwa Umar da ci gaban rahoton.
I've seen doctors relocate, I've seen nurses relocate only to get there. You see them as
Na ga hatta likitoci da wasu jami'an kiwon lafiya da kan kaura da takardun izinin shiga ƙasashe mawadata daga Afirka na tsintar kansu a matsayin masu tarbar baki a shaguna, har wasu na da tura kaya. In ji kwararriya a lamuran shige da fice da ta yi aiki a Turai, Dr. Grace Dafel, a taron nazarin ficewar matasan zuwa Turai da aka gudanar a babban ɗakin karatu na tarayya da ke Abuja. Grace.
Dafel ta kara da cewa wasu matasan kan kai ga siyar da jini ko kodarsu don su samu abin duniya.
A nan saboda muna gani shine wannan ya kawo sauƙi, amma mutane suna je kasan Turai din, in sun shiga, especially masu sun je ba su bi hanya ya kamata su bi ba, masu sun kama su a wurin, in sun cire kayan su suna sar at least kidney guda ɗaya, sun ce is about $265,000, $265,000 yanzu a dola kenan. So in ka amma in sun cire a can, akwai mutane suna sar da kansu da with their knowledge, da sanin su, suna sar su ce, "A ni na zo nan saboda ina son neman kuɗi, zan buya buƙata a Nigeria, ku dan cire guda ɗaya." Suna sar wani abu, amma ba su masu sun kama sa wurin, saboda sun san cewa ba su bi hanya ya kamata su bi ba, ba za su ba su duka kuɗi, so za su exploit su kuma again bayan sun zo sun doka musu koda guda ɗaya. Suna cire at times pancreas, suna cire different kayan jikin mutum saboda magana kuda, amma mutane ba za su iya fada ba saboda su kuma ba su bi hanya ya kamata su bi ba, sun bi bayan gida ne, ba su bi da ƙofa ba, sun bi window ne.
Mawallafin littafai kan illar ƙaurar matasan ba bisa ka'ida ba, MS Dogara, ya ce wasu ma daga matasan ba sa cimma burin isa Turai don hatsarin da sukan yi ƙoƙarin tsallakewa a hanya.
Mafi yawa ko kuma ɓangaren masu tafiya na farko sanannu ne akan fataucin ƙwayoyi, wasu kuma ta hanyar tafiya da fataucin mutane. Sannan masu kuma neman kuɗi cikin su wanda ke ake tafiya da su sukan fada cikin haɗaruwa daban-daban. Wasu ana tafiya da su a samu harkokin fyaɗe a hanyar tafiyar, a mutu, wasu damomin dawa cinye su, wasu kuma sukan fada hannun 'yan fashi ko kuma barayin daji.
A nan Dogara ya nuna taɓa kalashen silima na hatsarin da matasan kan tsallake don shiga Turai, kuma yakan zama ƙin bin shawarar iyaye don kwaɗaita musu hakan da wasu abokansu ke yi da kan dawo gida da mota ko wata kadara.
A wannan wasan kwaikwayon an nuna mahaifiyarsa tana goyon basa 100% ya ta nemo kuɗi. Yawancin matasa in suka gyaru da kyau, iyaye mata sun fi kusa da mata da yara, kuma su ma yara a gida sun fi kusan jin maganan uwayensu. Kenan idan uba ya hana, uwa ta goyi baya, sai ɗaya kaga ya janye. Idan uba ya ce a bari, uwa ta riƙa cewa a yi, to ta yi kusa da 'ya'yanta. Sau da ana samun matsaloli na cewa abin da ake ƙoƙarin a hana, wanda uban ke ƙoƙarin ya hana, sai ga sai ya uku. To kaga a nan wannan wasan kwaikwayon, kaga ai uwar ita take ɗore mai gindi cewa ya hita, ya fita, ya fita.
Taron ya samu halartar wakilai daga cibiyoyin kula da shige da fice, yaƙi da safarar mutane da yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Hauwa Umar, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Hauwa Umar da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ga Ibrahim Ka-Almasih Garba da kashin labarai na biyu.
To Aisha, Firaministan Australia Anthony Albanese ya tabbatar cewa ƙasarsa na goyon bayan hare-haren da Amurka da Burtaniya ke kaiwa kan 'yan Houthi na Yemen masu samun goyon bayan Iran. Ƙungiyar 'yan tawayen dai ta yi ta kai hare-hare kan jiragen ruwa na ƙasa da ƙasa a tekun Bahar Al'ahmar. Amurka na kai hare-hare kan 'yan tawayen na Houthi ne a matsayin martanin hare-haren da suka yi ta kaiwa ta wajen amfani da jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami a kan jiragen ruwa a tekun na Bahar Al'ahmar, wanda wani muhimmin wuri ne mai mashigar jiragen ruwa. Firaminista Albanese ya ce,
We have sent the help that is required. We have operational support there at headquarters.
Ya ce mun kai irin ɗaukin da ake buƙata, muna da kayan bayar da gudunmawa a headquarter da ke Bahrain. A kullum mukan bayar da bayanan da suka dace, kuma mukan ɗau duk wani mataki ne don kare muradun ƙasar Australia, kuma har zuwa yanzu wannan ne makasudin goyon bayan da muke bayarwa. Ƙasar China ta yi sammacin jakadan ƙasar Filifino yau Talata don bayyana ɓacin ranta a hukumance saboda saƙon taya murna da shugaba Ferdinand Marcos ƙarami ya tura ma sabon shugaban Taiwan. A wani saƙo ta kafar X, shugaba Marcos ya aika ma Lai Ching-te, ɗan takarar jam'iyyar DPP mai mulkin Taiwan, saƙon taya murna saboda zaɓensa da aka yi ranar Asabar. Sannan ya ce yana hankoron ƙulla dangantaka ta kudda kudda shi. Dama jam'iyyar ta DPP ta daɗe tana zama mai goyon bayan 'yancin kan Taiwan, tana mai yin watsi da ikirarin China Na zama mamallakiyar tsibirin na Taiwan.
A gaida Ibrahim Ka Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Albarkacin bikin cika shekaru 45 da fara watsa shirye-shiryen sashen Hausa na Muryar Amurka. Wakilin Muryar Amurka a birnin Yamai, Sule Mumuni Barma, ya haɗa mana rahoto na wato na a game da irin tasirin da tashar ta yi a rayuwar al'ummar Nijar.
Dangantaka a tsakanin sashen Hausa na Muryar Amurka da jama'ar Nijar abu ne da ya samo asali tun daga ranar da tashar ta fara gabatar da shirye-shiryenta. Shugaban ƙungiyar siyan ta 'yan kasuwar Import Export, Alhaji Yakuba Dan Maradi, wanda ya yaba da gudunmuwar Muryar Amurka a harkokin jama'ar ƙasashen Hausa, ya ce ya shafa shekaru fiye da 40 yana sauraron wannan gidan rediyo.
Ina sauraron Muryar Amurka tun ina ɗan sarmayi, tun muna gida. Muna jin daɗin shirye-shiryenku na faɗakarwa, na wayar da kai. Akwai tsaka mai wuya, kamar noma tushen arziki, kamar kasuwa aka yi miki dole. Kaga kamar shirinka na kasa ba kasawa ba, shirin lafiya uwar jiki. Wallahi sun matallahi, wannan shirin ya sa yau mata sun fahimci abin da ake nihi bisa ga zancen harkar lahiya.
Matsayin sashen Hausa na Muryar Amurka a wajen masu saurare a wannan ƙasa ya kai inda wasu ke ɗaukan tashar tamkar makaranta sakamakon darussan da ke tattare da shirye-shiryenta.
Ni dai Liman Mato, na aza bisa 40 ina sauraron Muryar Amurka. Wallahi tun ana yin shiri ɗaya, ni ban yi karatu ba dai na kowane kala, amma saboda sauraron Amurka, irin abubuwan da maganganu da muka iya wanda sauraron ta da ya samu ka samu kawai in ji abin da ake cikin duniya. Ina yi musu barka, ko in ce in muka mu barka.
Batun mutunta ka'idodin aiki wani abu ne da shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Kodayo, Alhaji Mustapha Kadi, ya ce Muryar Amurka ta yi fice a kansa.
Muna muku godiya bisa ga wato labaru tatacci masu inganci wanda kuke ba mu, masu unhwanin kasashenmu, masu unhwanin iyalinmu, masu unhwanin kuma ma'aikacin nan namu. Wannan rediyo naku yana da babban aminci, domin kakin su ba da labari sai sun samu dimun da kuwa gaskiya a kansa. Kenan gidan rediyo ne wanda kasashenmu na Afirka gaba ɗaya suna amfani da shi domin su samu labaru masu amfaninsu. Muna muku barka da wannan rana.
Matasa na alfahari da wannan tasha a bisa la'akari da shirin shirye-shiryen da ta ware domin su. Abinda wani matashin ɗan siyasa, Habila Rabi'u, ya ce manuniya ce kan yadda Muryar Amurka ke kallon matsayin wannan rukuni a sahun al'umma.
Dama su kafafe irin waɗannan, babban abin da ake jira daga gare su shine wayar da kan al'umma da kuma zaburar da al'umma wajen ganin an samu ci gaba. To alhamdulillahi, akwai abubuwa da yawa da muke karuwa da su waɗanda kuma sashen Hausa na Muryar Amurka babu abin da za mu ce sai san barka.
Uwaye mata ma ba a bar su baya ba wajen taya sashen Hausa murnar zagayowar wannan lokaci na cika shekaru 45 da kafuwar sashen da ke zama tamkar lauyan da a kulliyomin ke fafutukar kare haƙoƙin bil'adama, kamar yadda shugabar gamayyar ƙungiyoyin mata ta CONGAFEN, Madam Fatima Kako, ta bayyana.
Tunda duk abu in ya tashi, in sabgogi ne na kare hakkin bil'adama ko kare hakkin mata, VOA tana kusa don ta samu bayani duk abin da ake buskan tuzguna ma mata da buskan kare hakkin mata. Don ku godiya ce muke matuƙa a VOA, kuma muna musu bon anniversaire.
Tare da yi wa sashen Hausa fatan alheri, waɗannan malamai sun zo da wasu shawarwari.
Ya kamata a buɗe da ba fuskan hakkin mata, fuskan rayuwarsu a zamantakewa ta arme, fuskan yara kankana, yaya ne ya kamata a yi kula da education, tun da kun ga yanzu tarbiyyar yara shi ma yana cikin kare hakkin al'umma a bil adama.
Duk wanda yake ma'abucin sauraron sashen Hausa ne na Muryar Amurka, to ba za ka taɓa jin shi ba yana zargin wannan sashen da son kai wajen ko gudanar da labarai ko kuma sauran shirye-shirye. Wato dai muna son sashen Hausa na Muryar Amurka ya ci gaba da zama a matsayin ɗan ba ruwana wajen kawo labarai.
A yau dai harshen Hausa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin Afirka. Kenan a cikin radiyon ku A soma wato karantar da.